Action.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin, ko kuma in ce a wannan mako, wanda muke kawo muku shirin Mafarkin Rayuwa. Kada ku manta, shirin Mafarkin Rayuwa shiri ne da yake zuwa muku domin yara ƙanana, manyan gobe. Muna bincike ne, ko kuma in ce muna duba mu ga yaya suke so su zama idan sun girma, menene burinsu, menene mafarkin rayuwarsu, wanda ni Uncle Sase nake gabatar da shirin tare da abokiyar aiki na
Anti Humaira. To masu kallon mu da gida, shirin Mafarkin Rayuwa shiri ne, kar ku manta, domin yara da kuma manya da tsofaffi har ma da iyayenmu da kowa da kowa. Sannan shirin Mafarkin Rayuwa shiri ne da yake ɗauke da abubuwa na ban mamaki, abubuwan ban al'ajabi da abubuwan ban tausayi da kuma abubuwan nishaɗantarwa.
Gaskiya ne wannan, Anti Humaira. Yau dai a wannan mako, ko kuma in ce a wannan satin, mun yi tattaki mun zakulo wata zakakura dan mace ce mai hazaƙa, mai abin ban mamaki. A bakon mata wannan satin ita ce Samiya Abdulaziz, kuma kin san me take so ta zama?
Sai ka faɗa.
Abin ya ban mamaki. Za ki ga mata wasu suna ƙunshi, wasu makeup, wasu kaza kaza kaza, wasu aikin
Wata likita, wata makaranta, duk dai.
Ta kawai Samiya cewa ta yi ita sana'a waƙa take so, ta so ta zama mawaƙiya.
Kai Uncle.
Wallahi.
Masha Allah, yara na gida, kun ji wata kuma shaƙi, me za a ce ne ma wannan, me hazaƙa za a kira ta ne ma wannan?
So take ta nuna ita basira da Allah ya bata.
Basira. Gaskiya ne. Ita wannan wani abu ne da Allah ya bata take so ta nuna.
Kin san za ki ga kowa ana haifarsa da wani buri a ransa.
Sosai.
Wani tunanin zama actor, wani ko kuma in ce wata malamin asibiti ko malamin makaranta, haka dai irin wani abubuwa da sauransu. A Samiya Ismail an haife ta a garin Kano, kuma tana karatun ta na boko da islamiyya a garin Kano.
Samiyawa.
Abdulaziz ba Ismail.
Pick up.
Abdulaziz.
Action.
A Samiya Abdulaziz an haife ta a garin Kano, kuma tana makarantar ta ta boko da kuma ta islamiyya a garin Kano. A daidai wannan lokacin, masu kallo, ku biyo mu don ganin yadda tattaunawa ta Anti Humaira za ta kasance.
Ku biyo mu.
Ending.
Kamar
Za ku sha ruwa?
A sai an gama. Ka san na sha sigari da yawa kuma.
Kowa ya kai gari ka sha sigari.
Recording.
Mu je?
Dini. Dini tsinanne. An fara.
Ji cewa za ka yi dini farawa, ai ya san karatun shi.
Da shi ba shi da labarin ne shi.
Nan gaya ma wallahi.
Kar ka gaya masa.
Wallahi na faɗa mu. A waƙa jin magana, wallahi na gaya ko har ƙarshe.
Anti Humaira, ina wuni?
Ina kwana.
Kai jama'a.
Ana matanga.
Kode recording. Ai shi ne. Ehe. Recording.
Action.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, dududu a daidai wannan lokaci wannan shirin namu ya zo ƙarshe. Muna ba ku haƙuri, mun san ba za ku ji daɗi ba. Mu ma kuma ba ma so mu rabu ko muna so mu ta kasancewa tare da ku. Ko ba ka ba, Anti Humaira?
Gaskiya ne masu kallon mu. Sannan kar ku manta ku ci gaba da kallon wannan shiri na mai albarka, wato shirin Mafarkin Rayuwa domin yara. Sannan kar ku manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga gidan TV ɗin Gaskiya Plus. Sannan za ku iya sauke manhajar mu a kan wayoyinku na hannu a kan Apple Store da kuma Play Store, wato Gaskiya TV Plus.
Gaskiya ne, Anti Humaira. Masu kallo, a madadin wanda suka taimaka wannan shiri ya tunkaro ku kuma zo gare ku, mai ɗaukar hoto, mai ba da umarni, mashiryin wannan shirin, mai haska mana fitila dan shi ma yana ƙoƙari.
A sosai ma kuwa.
Ya kamata a gode masa.
Sosai.
Muke ce muku sai wani makon insha Allah.